Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Shigar Sauri kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Walid ya ƙara fasa kuka, hankalin shi a matuƙar tashe, ya yi sauri da gudu ya ƙarasa wurinta. Ya zube a gabanta tare da janyo ta jikinsa, yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Zara, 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 ki tashi please, kar ki tafi ki bar ni. Yana kwance yana ta jijjiga kai. Cikin barci ya farka daga baccin da ya ɗauke sa ba tare da ya shirya ba. Firgigit ya farka, zuciyarsa tana harbawa a firgice. Zuciyar shi na bugun bugawa da ƙarfi, zufa sharkaf a jikinsa duk ta ko'ina, duk da ko irin iskan da ake kaɗawa. Hankalin shi a matuƙar tashe ya fara kallon ɗakin, yana jin kamar gaske ne. Ya rago tafin hannunsa yana dubawa ko zai ga jini, amma babu komai a jiki. Ya fara dube-duben ko'ina yana neman ɗan uwansa. Idanunsa suka sauka kan Khalid da ke zaune ya kalli gabas, hannunsa a sama yana addu'a, bai ma san abin da yake faruwa ba. Walid ya je jalib ɗinsa yana jin ƙaunar ɗan uwansa. Ya tashi da gudu ya je rungumi bayansa ya saki kuka mai ban tausayi. Yana jujjuya kanshi a bayan shi yana faɗin, "Ina son ka dadina, ina son ka, ba zan iya ba, ba zai taɓa faruwa ba." Hankalin Khalid a matuƙar tashe, ya juyo yana kallon shi, ganin yadda ya rikice sosai, ya ƙara rungume shi gam yana cikin tashin hankali. Walid ya ci gaba da kukan yana girgiza kai, yana jimami, ina ma bai kwanta bacci ba, bare haye wannan mummunan mafarki irin wannan. Khalid ya ɗago shi, zuciyar shi na zafi, yana cikin tashin hankali ya ce, "Walid, me yake damunka? Me kake kuka har da zufa haka?" Walid ya kalle shi, idanunsa na cigaba da zub da hawaye ya ce, "Daddy, na yi mummunan mafarki mai ban tsoro." Ya ƙarasa yana kuka. Khalid yana kallon shi da tausayi ya ce, "Calm down mana Walid, mafarki ai ba gaskiya ba ne, buɗe idonka sosai ka gani." Ya jinjina kai yana hawaye ya ce, "But ba na jin hakan. Daddy, tsoro nake ji sosai." Khalid na jin tausayinsa ya ƙara rungume shi cikin rarrashi ya ce, "Mafarki ba gaskiya ba ne, ka kwantar da hankalinka, ina tare da kai." Duk da hakan hankalin Walid bai kwanta ba, yana hango abubuwan da suka faru a cikin mafarkin kaman a zahiri. Ganin hankalin shi bai kwanta ba, ya sa Khalid tashi. Ya tashi da shi suka koma kan bed, ya kwantar da shi, ya kwanta a gefen shi yana masa tofi kamar ƙaramin yaro. Walid ya lumshe idonsa, nutsuwa na zuwa masa, zuciyarsa na ƙara tsananin son daɗin nasa. Zuciyarsa tana ƙaryata mafarkin, tana faɗa mai ba zai faru ba. Dadinka ba zai taɓa son Zara ba har abada, bare ma har hakan ta faru. Ko kaɗan ba zai iya komawa bacci ba, shi kaɗai ya san irin firgicin da yake ciki. Wai shi ne ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa ɗan uwansa? Wani irin baƙin mafarki ne haka? Ganin yadda Khalid ya yi cikin tashin hankali saboda nasa ya sa ya lumshe idonsa kamar mai bacci, duk da ba baccin yake yi ba. Ga mamakinsa, duk da ya nuna yana baccin, Khalid bai daina masa tofin ba. Ya ƙara fiye da minti 15 yana masa sannan ya shafa sumar kansa, yana mai tausaya masa da soyayyarsa. Lalle, soyayya ta yi masa shigar sauri, yana tunanin mafarkin ya danganci maganar da suka yi ne. A hankali ya zame ya kwanta tare da ɗaura hannunsa akan Walid. Walid ya ƙara lumtsa idanunsa yana jin son daɗin nasa. Duk cikin duniya baya tunanin akwai abin da Khalid zai so wanda ba zai iya bar masa ba. Bare ma kuma wata mace can. Wanda hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Yana ta tunani da suka dinga kwantar masa da hankali har ya samu ya koma bacci. Dukkansu suna kwance suna bacci, amma Munira na gaban Ubangiji tana yi wa Khalid addu'a akan Allah ya taimake sa ya bashi sa'a akan duk abin da ya sanya a gaba. Wani irin so ne take yi wa Khalid fiye da komai, don ita ma bata san adadinsa ba. Ta daɗe tana masa addu'o'in sannan ta kwanta ta yi bacci. Tun da asuba Khalid ya farka ya fara sauke idonsa akan ɗan uwan nasa. Yana tunano abubuwan da suka faru jiya, ya yi ƙaramin murmushi yana jinjina yarintarsa. Ya sauka ya yi alwala, ya dawo kan gadon ya fara shafan kan Walid. Walid ya buɗe idonsa, ya tashi zaune da sauri, yana zaune na kallon shi. Khalid ya yi murmushi, ya ce, "Ka tashi ka je ka yi sallah, lokaci ya yi." Walid ya sauka ya yi ajiyan zuciya ya fara miƙa. Khalid ya ce, "Kar ka manta, yau za mu fara driving, idan ka gama sallah kar ka koma." Walid ya ce, "To Dad." Ya tashi ya nufi toilet, shi kuma Walid ya kabbara sallah. Su Munira ma duk sun tashi sun yi sallah, sannan suka shiga kicin tare domin haɗa breakfast. Bayan Khalid ya gama askar, ya nufi ɗakin Munira domin ya gaida ta. Yana knocking ya ji motsi a kicin, ya shiga kicin ɗin da murmushi a fiskansa ya ce, "Mama, ina kwana?" Zara ta yi saurin juyawa tana kallon shi. Munira ta jiyo tana murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau, ka tashi lafiya? Ya gajiya?" Ya ce, "Lafiya lau." Ya kalli Zara ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina kwana?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau Zara." Wani daɗi ne mamaye zuciyarta, ta ci gaba da aikinta.
Walid ya shigo kicin ɗin fuskarsa ba walwala. Zara ya fara kallo sannan ya ce, "Mama, ina kwana?" "Lafiya lau, ɗana." Ya kalli Khalid ya ce, "Good morning, Daddy." Khalid ya ɗaura hannunsa akan kafaɗansa ya ce, "Ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau." Khalid ya ce, "Mu tafi kafin mutane su yi yawa a hanya." Munira ta ce, "Ina za ku je tun da safe haka?" Khalid ya ce, "Driving nake so na koya masa kafin ya tafi." Tana murmushi ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Suka ce amin a tare. Walid yana kallon Zara suka juya suka tafi. Cikin sanyin murya suka ji Zara ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." A tare suka waiwayo, suka kalle ta, suka yi murmushi, suka juya suka fita. Munira da Zara suka ci gaba da haɗa breakfast ɗinsu na kunun gyaɗa da ƙosai. Ko da suka fita driving ɗin, Walid ya iya, sai dai bai ƙware sosai ba. Ya ci gaba da nuna masa yadda zai yi. Awa guda suka ɗauka sannan suka nufo gida. Walid na driving. A haka har suka iso gida. Khalid ya kalle shi yana murmushi ya ce, "You are trying sosai." Walid ya kalle shi yana tuno mafarkinsa da ya yi. Ya yi saurin ɗauke idonsa daga kallonsa, gabansa yana faɗuwa. Khalid ya matse lips, maganganun da suka yi jiya suna matuƙar damunsa a zuciya. Ya dafa kafaɗan Walid ɗin ya ce, "Walid, ka kwantar da hankalinka, masoyiyarka taka ce kai kaɗai. Kai dai ka yi ƙoƙari, ka yi karatu. Na maka alƙawarin zan aura maka muradinka da zaran ka gama makaranta, ko da ko babu aiki." Walid na farin ciki ya ce, "Thank you so much, Daddy. I promise you that I will try my best. I love you, Daddy." Suka yi wa juna murmushi, suka buɗe motar suka shiga cikin gidan. Komai a gyare, ga abinci a dining yana jiran su, suka nufi cikin ɗakin su. Khalid ya fara yin wanka sannan Walid. Walid ya saka cikin kayan da Khalid ya kawo masa, dark blue jeans da red riga. Shi kuma Khalid ya sanya jeans ruwan ƙasa da kuma milk color ɗin riga, suna ta ƙamshi suka fito falon. Munira na zaune ta ɗago ta kalle su, zuciyarta na jin daɗin yadda suke haɗe kansu. Ta ce, "Ashe kun dawo, ku dai muke jira mu yi breakfast." Khalid ya ce, "Tun ɗazu muka shigo mun tsaya yin wanka ne." Ta ce, "Ku isa dining ɗin." Suka nufi dining suka je suka zazzauna. A take ta taho ta zo ta fara serving ɗinsu. Zara ta fito tana sanye da kayan da Khalid ya siyo mata. Siket ne da kuma riga fitted, sun yi fitting ɗinta sun mata kyau. Siket ɗin dark blue ne, shi kuma rigar red ne da zanen blue a jiki. Ta ɗan yafa farin gele a kafaɗarta. Fuskanta babu makeup sosai, sai powder. Ta yi matuƙar kyau sosai. Ƙamshi ne kawai yake tashi. Ta taho wurin dining ɗin, idanun suka koma kanta. Sakamakon ƙamshin da suka ji, Khalid kuwa ya yi sauri ya kau da idanunsa. Walid kuwa kallonta yake yana jin santa na ƙaruwa a zuciyarsa. Ta ƙaraso ta zo ta zauna, ya ci gaba da kallonta. Ganin yadda kayan suka fiddo mata da komai nata, ya sanya ya ɓata rai, ya tamƙe fiska, ya ɗauki kwaf ɗin da ke gabansa ya kai bakinsa. Munira ta zuba wa Zara, ta zuba nata suka fara ci. Sosai Khalid ke jin daɗin abincin ya kalli Munira ya ce, "Mama, gobe ma ƙosai za ki ƙara mana, na daɗe ban ci ba." Ta yi murmushi ta ce, "Ka ce dai ya yi daɗi sosai." Ya jinjina kai yana ƙara kai wani bakinsa. Haka suka ci gaba da cin abincin, Walid na satan kallon Zara, ita kuma tana kallon Khalid. Suna gama cin abincin, Khalid ya tashi ya koma ɗaki, ya ɗauko kwamfuta ɗinsa ya dawo falo. A falon duk suke suna zaune suna kallon TV, ya zauna ya buɗe ya fara aikinsa. Kusan minti 20 ya ɗago ya kalli Zara, ya kalli Walid ya ce, "Ba ka gajiya da kallo ne? Maimakon ka rinka koya wa Zara karatu kafin ta tafi, ya fi wannan kallon amfani aiko?" Walid ya ji daɗin maganan sosai, zai samu kusanci da Zara sosai, za su ɗauki lokaci suna tare, suna kusantan juna. A hankali ya ce, "To Daddy." Munira na zaune ta ce, "Allah ya fi zaman nan kuwa. Yanzu ma babu Islamiyya, babu abin da za ta yi, gara ku fara karatun." Zara ta kalli Khalid tana murmushi ta sunkuyar da kai, tana jin daɗi, dama sosai take sha'awar karatun boko. Gashi daga zuwan shi har yayi tunanin taimaka mata. Munira ta ce, "Zara, ki tashi ki ɗauko littafi da biro ki zo ku fara." A hankali ta ce, "To." Ta tashi ta shiga cikin ɗakin ta ɗauko littafi da biro. Ta zauna a ƙasa, Walid yana shan ƙamshinsa ya zo ya zauna gab da ita. Ya amshi biron ya buɗe littafin ya fara rubuta mata alphabet. Tana kallon yadda yake rubutawan har ya gama ya fara koya mata. Da yake tana son karatun kuma tana da brain, kafin su tashi tuni ta iya. Ya barta tana copying letters ɗin. Lokacin rana na yi, ta yi mamakin ganin Khalid ya rufe kwamfutarsa. Ya shiga kicin, tana tunanin wani abun zai ɗauko. Ta ji shiru bai fito ba. Bata kawo girki yake ba har sai da Munira ta zo ta wuce ta, ta shiga zuwa kicin ɗin. Ta tashi ta bi bayanta domin ta taimaka mata. Tana shiga ta samu Munira tana fama da shi domin ya fita daga kicin ɗin. "Khalid, ka fita a kicin ɗin nan, don Allah ka bari na yi girki na." Yana murmushi, yana grating cefane ya ce, "Mama, don Allah ki bari na samu lada." Ta ce, "Kai Khalid, baka son hutu? Kicin ɗin ma na ga da zafi, to bari na kama maka, me zaka dafa?" Ya kalle ta yi dariya ya ce, "Mama, don Allah ki bari, ni kaɗai na san me zan yi." Ya kalli Zara ya ce, "Ƙanwata, koma ki ci gaba da karatunki, yau sanwar Daddy za ku ci."
Ta yi murmushi, rayuwarsa na ƙara burge ta, ta juya ta fita. Muniya ta ce, "To shi kenan, idan ka gama sai ka min magana na yi arranging dining." Ya ce, "Okay," ya ci gaba da aikinsa. Baya jin yana gida, zai yi zaune mamarsa tana girki bayan shi kuma ya iya. Zara na zaune a falo, ta fara jiyo kamshi na fitowa daga kicin. Ta kagara ta ga me yake dafawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama abincin ya fito. Yana zufa ya wuce ɗakinsa, ya shiga ya yi wanka. Zara ta tashi ta shiga kicin ɗin, ta buɗe ƙaramin kula, ta ga miyar kabeji. Ƙamshin ya doki hancinta, cikin ƙwaryan idonta ta lumshe idanunta, miyau ɗinta na tsinkewa, ta rufe ta fara ɗauka tana kai dining. Sannan ta shiga ciki, ta yi wanka, ta yi sallah, sannan ta sauya kayan jikinta zuwa riga da zani. Ta fesa turaren da Khalid ya bata, tana wani lumshe ido. Sosai take jin daɗin turaren. Tana kuma jin daɗin ƙamshinsa. Walid ya sha siyo mata, amma jin na Khalid take na daban. Ta gama shirin ta fito ta same su duk a dining suna zaune suna ta fira suna dariya. Ta je ta zauna kusa da kujeran Khalid, kanta a ƙasa. Walid ya kalle ta, ganin kayan jikinta ba su yi fitting ɗinta ba, ya sa shi sauke ƙaramin numfashi. Yana ji a ransa, ina ma ta ci gaba da zama a haka. Munira ta kalle ta ce, "Zara, ke kuma yau sai ki serving ɗinmu." Khalid ya miƙe tsaye ya ce, "Mama, bari na ƙara saladar." Ya fara serving ɗinsu white rice da miyar cabbage. Suka fara cin abincin, Munira tana ta santi tana yaba abincin. Walid da Zara sun yi gum, babu abin da suke yi sai ci. Ba su ankara ba, Zara ta kusa cinye nata. Munira ta kalli plate ɗin ta ce, "Zara, ki ƙara mana." Ta girgiza kai saboda cikinta ya ƙoshi, amma ji take ko za ta iya cinyewa duka abincin ba za ta ƙoshi ba. Wayar Walid ta ɗau ƙara, ya ɗauka ya kara a kunninsa yana cewa, "Sarkin yawo." Hamid ya yi dariya ya ce, "An ji ɗin, ba wurinka na zo ba, zuwa ne na gaida Daddy, yana nan?" Ya kalli Khalid ya ce, "Eh, ka shigo." Hamid ya kashe kiran ya shigo ciki da sallama a bakinsa. Duk suka amsa masa. Munir ta ce, "Hamid, ka shigo ka ci abinci." Ba dan yana jin yunwa ba, ya nufi dining ɗin. Ya ja seat ya zauna yana kallon Khalid ya ce, "Daddy, barka da rana." Khalid ya yi murmushi ya gyaɗa masa kai, ya ci gaba da cin abincinsa. Munir ta ce, "Zara, ki yi serving ɗin shi." Ta tashi ta ɗauki plate ta zuba mishi abincin, ba mai yawa ba. Ta ɗauki cokali ta ɗaura mai a kai ta ajiye a gabansa. Ya ɗauki spoon ɗin ya motsa kaɗan ya kai bakinsa, ya ji wani irin daɗi na musamman. Ya ci gaba da ci, can zuwa ya ɗago ya kalli Munira ya ce, "Mama, gaskiya kin iya girki sosai. Kunne na har ji nake yana juya min." Duk suka yi dariya, banda Walid da ke zaune yana tunani. Munira ta ce, "Ba ni na yi ba, daddyn ku ne ya shiga kicin da kansa." Hamid ya ƙara motsa abincin ya ce, "Gaskiya Daddy, matarka ta more." Zara na ta murmushi, cikin zuciyarta ta ce, "Da ma ni ce." Munira ta kalli Khalid, abin da take burin gani kenan, ta ce, "Ka ji abin da ya ce, ya kamata ka yi aure." Gaban Khalid ya faɗi, ko kaɗan baya maganan aure. Wace ce zai aura? Albino kamar shi? A ina zai same ta? Idan kuma ba kalar shi ba, wace ce za ta so shi har ta iya aurensa a yanda yake haka? Ya kakaro murmushi ya ce, "Very soon, mama." Hamid ya ce, "Wow, akwai shashu daddyn mu zai angwance." Khalid ya girgiza kai yana ɓoye damuwarsa, ya tashi ya shige ciki. Walid ya harari Hamid ya ce, "Yi shiru haka nan dan Allah, ka cika mu da surutu, ka ci abincinka kawai malam." Hamid ya masa wani kallo ya ci gaba da cin abincinsa. Munira ta tashi ta wuce ciki. Zara ta miƙe ta koma falo. Ta zauna ta kura wa TV ido tana murmushi, tana matsa 'yan yatsun hannunta suna ƙara. Khalid na shiga ɗaki ya buɗe jakarsa, ya ɗauko wasu antibiotics. Ya koma kan gadon ya zauna ya jingina, ya rufe idanunsa ya shiga tunani. Hamid na gama cin abincin suka fita shi da Walid. Har maraice Khalid bai fito ba daga ɗakin. Yana can yana zaune yana ta tunani. Ya rasa ta ina zai fara, abubuwa sun yi masa yawa a kai. Munira ta fito, ta ji gidan shiru sai Zara ita kaɗai tana nan tana ta ƙofar ABCD. Ta wuce ɗakin su Walid ta tura ta shiga ba tare da sallama ba. Khalid ya yi saurin gyara zama, yana gyara yanayinsa. Munira ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Lafiya kana zaune kai kaɗai tun ɗazu?" Ta ƙarasa ta zauna kusa da shi. Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau mama, kaina ne ya ɗan fara mun ciwo." Ta yi murmushi ta ce, "Khalid, ko maganar auren ne baka so?" Ya girgiza mata kai yana murmushi ya ce, "Mama, maganar aure kuma?" Ta ce, "Yi min shiru, na fi kowa sanin ka, abin da nake so da kai, ka sa maganar aure a ranka. Ina son ganin yaranka, ina son na raine su a hannuna." Khalid ya sake murmushi ya ce, "Zan yi aure mama, kuma za ki raini jikokinki. Yanzu abubuwa da yawa ne a gabana. Ina son ki bani lokaci, komai ya zama normal sannan." Ta yi murmushi ta shafi kansa ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya baka mata ta gari." Ya ce, "Amin mama." Ta yi murmushi ta ce, "Mu koma falo mu yi fira. Zara tana can sai ma ka ƙara mata karatu." Ya ce, "To." Ta tashi ta fita, ya kalle ta yana jin tausayinta, ya tashi ya bi ta. Suka fita suka samu Walid da Zara suna zaune suna karatu. Suka zauna suna kallon su, suna ɗan labari.
Abin ya burge Khalid yadda suke karatun, ana yi tana ta kwashewa. Yana jin daɗi, a hankali ya ce, "Mama, ku shirya, gobe a waje za mu je mu yi lunch, mu sha iska, sai mu ga gari." Ta yi murmushi ta ce, "Maimakon ka tambaye ni ina za ka kai ni? Na daɗe ban je ƙauye ba. Can nake son zuwa, mu je mu yi zumunci." Khalid ya ce, "Ba matsala mama, sai ku saka date, ko a weekend ne sai mu tafi." Tana murmushi ta ce, "Allah ya kai mu." Kafin Magrib, Khalid ya fita, ya sayo wa Zara textbooks irin na 'yan nursery da primary section, domin su ji daɗin yin karatun nasu sosai. Da daddare suna zaune a falo, Walid yana kwance a jikin Munira. Khalid na aiki a kwamfuta, ya ɗago kansa ya ga Walid. Ya ga Walid ɗin ya yi kwanciyarsa a kan cinyar Munira, ita kuma tana ta kallo abinta. Sai ya yi ƙaramin murmushi ya girgiza kansa. Washe gari aka tashi da ɗan zafi. Wannan ya sa Zara ta yi wanka, ta saka farin vest mai ɗan hannu biyu, wanda ta ɗaura masa single zani a ƙasa. Ƙananan breast ɗinta da har yanzu ba su taɓa ganin bra ba, suna nan tsaye, kana iya ganin kansu. Munira bata damu ba saboda duk kayan take sakawa haka ne. Ita ma Zara bata ji komai ba saboda sabo da saka English wears. Suka zauna akan dining. Tunda Walid ya kyalla idonsa ya ga yadda rigan ta yi mata kyau, very sexy. Hakan ya sa ya kasa kauda idonsa a kanta. Duk hankalinsa kwacokum ya tattara a kansu. Wani irin feeling ya taso masa. Suna gama breakfast suka koma falo. Za ta ɗauko jakanta na books ɗinta ta kawo kusa da shi. Ta zo kusa da seat ɗin da yake zaune, a hankali ta ce, "Yaya, yanzu za mu fara?" Yana kallon ta tamkar ya rungume ta, har wasu miyau yake tara masa ya ce, "Eh, hau sama." Ta kalli seat ɗin ta tashi ta hau, ta ajiye littattafan a tsakiya. Ai kuwa bai san sanda ya haɗe yawo ba. Ya ɗauki jakan ya fiddo wani textbook na Hausa. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki, babu wanda ya fahimta. Da rana suka shirya dukkansu suka fita. Zara na sanye da doguwar riga na material lace, ta yafa ƙaramin gele daga saman kai. Habawa, ai kuwa gaba ɗaya sai ta yi kyau. Ta yi ma Walid kyau sosai, yana ta kallonta yana jin ina ma a ɗaura musu aure a yau, saboda ya samu ya sauke abin da yake damunsa. Wani babban restaurant suka ci abinci, suka wuce park suna ta kalle-kalle. Khalid ya fara musu selfie, suka yi shi da Munira yana tsakiya. Sannan sai ya ɗauki Walid da Zara, suka matso dab da dab da shi, bai san lokacin da ya sa hannu ya riƙo ƙugunta ba. Khalid ya ɗauke su ba tare da ya fahimci komai ba, sannan ya bashi wayar suka yi su uku, sannan shi da Zara. Ta matso gab da shi, har jikinsa yana haɗuwa, tana mai ƙaramin murmushi. Kishi ne ya taso wa Walid, ji yake kamar kar ya ɗauka, sai kawai ya kau da kansa. Sai kuma ya yi saurin ɗauka don a wuce wurin ya samu yayi da Munira. Sannan sai suka sake yin wani daban tare kuma. Khalid ya sai musu chocolate da biskit sannan suka shiga cikin mota. Ganin dare bai yi ba ne ya sa Munira cewa mu biya gidan Maman Faruk, daga nan sai mu wuce gida. Khalid ya ɗauki hanyar gidan, Maman Faruk ta yi murna da zuwansu, tana ta kallon Zara, sai dai bata ce komai ba, suka gaisa sannan suka ɗauki hanyar gida. Yana ajiye su suka wuce masallaci, su Munira suka yi sallah suka shiga kicin. Jollof ɗin shinkafa suka yi, wacce ta ci vegetable, Zara ta yi arranging akan dining. Bayan Isha suka halarci cin abinci. Khalid yana ta fira da Munira akan gobe za su tafi ƙauye. Shi kuma Walid yana zaune kurum, gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Sha'awar Zara kullum ƙaruwa take a zuciyarsa. Yau ɗin ji yake kamar ya saka ta a cikin ɗaki. Bai ci abincin kirki ba ya tashi ya shige cikin ɗaki. A ganin shi rashin ganinta zai rage masa wani abu, amma kuma ina. Bayan sun gama cin abincin suka koma falo suna kallo, suna fira. Ba su damu da rashin ganin Walid ba har ƙarfe 10, sannan Khalid ya shiga ciki. Yana shiga ya samu Walid kwance, idanun shi a buɗe yana kallon wuri ɗaya. Yana cire riga ya ce, "Walid, lafiya kake? Tun da ka shigo ba kai bacci ba?" Ya ce, "Eh Daddy, na gaji ne, shine na kwanta, gashi baccin bai zo ba." Khalid ya ce, "Ka yi addu'an bacci, zai zo." Bai ce komai ba ya rintsa idonsa, da gaske baccin yake so ya zo, ko zai daina jin abin da yake ji. Yana ta addu'a har baccin ya ɗauke sa. Shi ma Khalid baccin ya kwanta, sai ƙarfe 2 ya farka, ya tashi ya yi zaune, ya yi shiru yana so ya tashi ya nafilfili. Walid na cikin bacci, ya fara wani irin mafarki mai daɗin gaske da Zaransa. Suna kan gado dukkansu tsirara. Yana samanta, yana tsotson abubuwan da suka fi jan hankalinsa da kuma tsole masa idanu. Yana jin wani mugun daɗi, ita kuma babu abin da take yi sai nishi tana ƙara narke masa. Khalid yana zaune, ya kula da motsin da Walid yake yi. Can ya birkito yana facing sama. Khalid ya lura da joystick ɗinsa da ke reacting tana sauka. Zuciyar shi ta yi mummunan faɗuwa, ya ƙara gyara zama yana ta kallon shi sosai. Walid na cikin duniyan daɗi shi da Zara. Ya fara sex da ita yana jin daɗi na tsarga masa ta ko'ina yana nishi. Mm. Khalid ya dafe kanshi da ke matuƙar masa ciwo kamar zai rabe. Zuciyar shi na zafi, kanshi ya ƙulle. Kanshi ya ƙulle da wannan abun. Wai Walid ne yake mafarkin sex? Abun ya matuƙar bashi mamaki, ya ɗaure masa kai.
Zuciyar shi ta bashi, kila yana kallon sex film ne. Da sauri ya janyo wayarsa ya shiga dubawa. Amma babu komai a ciki, sai pic ɗin shi da na abokin shi, sai wanda suka yi ɗazu da ya yi saving nashi da Zara a wallpaper. Ya ajiye waya yana gumi, ya ƙara kallon shi, still da yana cikin jin daɗin shi. Ya koma ya jingina da gadon, yana cikin ruɗani. Shin ta ya zai masa aure? Tafiya zai yi da matar can? To in kuma karatu zai yi, ai hankalinsa zai koma kanta. Idan kuma ya yi auren ya barta a nan, me riban auren? Idan kuma ba a yi masa ba fa, ya tafi. Zufa ta ƙara wanko masa, saboda tunanin zai iya bin mata. Ga rayuwar Turai dama can sai wanda Allah ya tsare, ina ga wanda yake nema kuma ido a rufe. Ya daɗe yana nazari ya kasa gano mafita. Ƙara kallon sashin Walid, wandonsa a jike, still yana murƙususu a kan gado, da alamu yana ci gaba da mafarkin. Khalid ya tashi jikin shi a matuƙar sanyaye, ya yi alwala ya dawo ya fara salloli. Yana roƙon Allah akan ya tsare masa ƙaninsa, domin ba zai iya masa aure ba a yanzu. Sam, saboda shi kaɗai ya dogara, baya son rayuwarsa ta sauya idan baya nan. Walid na ci gaba da tsotsa da cimumiyar Zara amma a mafarki yana matuƙar jin daɗi har aka yi kiran sallah. Khalid da ke kan kafet ya tashi ya sauko, yau alwala ya dawo sannan ya fara buga filon Walid da ke kai. Walid ya buɗe idanunsa ya sauke su akan Khalid, ya maida idonsa ya lumshe, mafarkinsa ya fara dawo masa a hankali, ya kai hannunsa kan wandonsa ya ji shi jagab. Ya yi saurin tashi zaune yana kallon ƙasan shi, ya dago kai a kunyace sai ganin Khalid ya yi ya tada kabbara. Ya kalli gadon duk ya ci mamaye shi, ya tuno yadda suka yi mulmula shi da Zara. Wata matsananciyar kunya ce ta kama shi, ya tashi ya zari jallabiya ya shiga toilet. Ya yi wanka ya tsane jikinsa sannan ya saka riga ya fito. Yana fitowa, Khalid na tashi daga kan dadduma, fiskarsa babu fara'a. Ya dan kalle shi ya nufi ƙofar fita. Walid ya ciji lips ɗinsa, bai taɓa jin kunya irin na yau ba. Haushi ne ya kama sa na kasancewar su ɗaki ɗaya. Dan ya san ba yau ya fara ba, ba kuma yau zai ƙare ba. Khalid na fita kicin ya nufa, ya jona electric kettle, ya fara fasa kwai zai soya. Ta shigo ta same shi ta ce, "Sarkin aiki har ka fara?" Ya waigo yana ɗan murmushi ya ce, "Ina son mu fita da wuri ne." Ta yi murmushi ta ce, "Kawo ka je ka shirya, na sa za ta gyara gidan, za mu yi saurin shiryawa." Ta yi mamaki da bai ce komai ba, ya juya ya fita daga kicin ɗin, jikinsa a sanyaye. Har ta ɗau kwai za ta fasa ta kalli ƙofar, tana jin ba daɗi a ranta, ta ci gaba da aikin. Khalid bai koma ɗakin ba, ya fita ya shiga cikin mota ya zauna yana tunani. Walid ma na ɗaki ya kasa fitowa, bare su haɗu. To masu sauraro, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.